A yayin da kakar zaɓen shekarar 2027 ke karatowa, wasu 'yan siyasa sun yi watsi da maganar ci gaban yankunansu, sai dai yaya za su ci zaɓen na shekarar 2027? Wannan na zuwa ne bayan wani faifan bidiyo da wani bawan Allah mai suna Sunusi Muktar Ibrahim, ɗan unguwar Sharaɗa, ya wallafa shi a shafinsa na TikTok, wanda ya ambaci sunan wasu 'yan siyasa unguwar wanda suka yi watsi da ci gaban unguwar da matsalolin da al'ummar yankin suke ciki. Abokiyar aikinmu Usaina Ismail Rano ta samu damar tattaunawa da wannan bawan Allah, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi yayin tattaunawarsa da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, Sunusi Muktar Ibrahim ya bayyana dalilinsa na wallafa wancan bidiyo.
An kai ƙudiri ai da tuni an riga da an zo an yi. In kika duba yawanci manyan mutanen da muke da su a cikin Sharaɗa, in kika ɗauko ɗan ƙaramin misali kamar wannan taro da aka yi na Facebook Connect na Sharaɗa, in kika duba ta ga irin manyan manyan da suka je, har mamaki zaki a ci duk waɗannan 'yan cikin garin Sharaɗa ne. Kuma abin kunya, wannan hanyar kuma ta kai wannan shekaru ba a zo an duba ta ba. A koda yaushe fa Sharaɗa ita ce koma baya a harkar demokuraɗiyya. Rabon da a samu wani ɗan takarar gwamna tun daga kan Kwankwaso, rabon da ga wani babban project a unguwar Sharaɗa ya zo Kano, rabon da mu samu wani project. Kuma wannan aiki an ce mai girma gwamna ya approve, kuma mun ga wannan ɗinsa Yusuf Sharaɗa ya yi rubutu akan cewa an riga an ba da aikin nan, amma har yanzu fa ba wani wannan da sauransu kuma.
Haka kuma mun ji ta bakin mazauna yankin, inda suka bayyana mana cewa.
To gaskiya alhamdulillah, wannan titi dai na unguwar Sharaɗa wanda ya ɗauko daga Ranki zuwa kwanar kasuwa ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya mu mazauna garin Sharaɗa, saboda mu mun san wannan titin, wahalar da muke sha a wajen zirga-zirga da kuma yadda muke fama wajen fitar da marasa lafiya daga cikin wannan unguwa, da kuma dai 'yan kasuwanmu halin da suke faɗawa da yara masu fita makaranta.
Gaskiya dai wannan titi na Sharaɗa akalla mun doshi shekara sama da mu a matsayin mu ma na matasa ba mu ce ga adadin shekarun da muna so a gyara ba. Kuma gaba ɗaya titi gaba ki ɗaya muka ɗauko shi ta nan, in ka fita babu daɗi, ta nan zaka fita babu daɗi. Mai a daidaita in ka tsare shi daga can ma zaka je zuwa Hauren Wanke ce ba zai je ba. Wani ma ya dai sha kwana saboda hanya duk ta lalace. Gashi nan duk wanda ya zo zai gani hanya ba ta da kyau, can ba kyau, diyan da ka biyo ba kyau. Mai a daidaita yana ratsewa, wani lokacin sai dai ka samu mai mashin zai fita ka ce dan Allah taimaka ka rage min hanya, shi ma sai yana ta fafutuka yana kakkaucewa. To mu dai muna kira da gwamnati dan Allah ta zo ta yi mana taimako, ba wai dan halin mu ba, saboda wannan gwamnati mai adalci ne, tana ta gyaggyara tituna a unguwa ta ko ta ko ina mu ma.
Gaskiya muna roƙon gwamna ya taimaka ya mana agaji wannan titi, ya taimaka ya mana agaji wannan titin, a zo a yi mana gyara a kansa. Ga zaɓe na zuwa, ya kamata a taimaka a yi mana titi, a gyara mana, kuda ba a yi mana wancan irin leno din ba, a zo dai a rufe mana wannan ramukan, saboda yanzu in kana Hauren Wanki zaka je kwana kasuwa, in ka tsare mai in ka tsaye da mai a daidaita sai ce shi gaskiya ba zai je kwana kasuwa ba.
Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wasu daga cikin manyan 'yan siyasar unguwar Sharaɗa kan wannan matsalar, amma sun ƙi yarda su ce komai. Mun kuma tuntuɓi dagacin Sharaɗa a matsayinsa na uban ƙasa, mai zai ce game da irin wannan matsalar.
A wannan titi lokacin Sha'aban aka zo aka yi shi, kuma aka yi shi bai inganci ba. Don haka titi ya zo ya lalace. Kuma dukkan ƙoƙarin da muke ta yi muga cewa an yi wannan titi, ana ta yi da ɓangaren 'yan siyasa da ɓangaren wanda ba 'yan siyasa, har da malamai, mun sa ana ta yin addu'a domin Allah ya tabbatar da wannan titi. Saboda haka kwanakin baya ɗan majalisar tarayya Sagir Koki ya kira wani a waya, ya ce da shi zai yi titin, amma kuma mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce yanzu shi zai yi wannan titi na Hauren Wanki zuwa wato AA Rano, kuma muna kiran wannan titi Mai Gari Abdulhamid Road. To ya ce mu nemo masa 'yan ƙananun tituna a cikin Sharaɗa wanda shi zai yi, tun da gwamna, mai girma gwamna zai yi wancan titi. A halin da ake ciki yanzu kenan, mun nemo masa tituna a cikin garin Sharaɗa wanda zai yi. Shi kuma mai girma gwamna ana sa rai nan ba da jimawa ba zai zo ya ƙaddamar da wannan hanya domin a yi ta ta zama tarihi.
Ƙarshen rahoton kenan, Usaina Ismail Rana, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.